Banguri.
Ba shi, ba shi, ba shi, ba shi.
Sai dai gashi.
To ka ke dinga gaya mana yadda za mu dinga yi.
A'a, ba ku iya girki ba da nake koya muku.
Okay. To yanzu
Mata biyu a banza a wuri.
Ba komai.
Komai ba.
To yanzu ba sai ka gaya mana.
Hmm? Ba abin da zan koya muku. Gashi dai ta da.
Kai, wow, ta yi kyau fa.
Ku ga dafa?
Ano ai na nufin kai ɗin da ka dafa ne. Gaskiya ta yi kyau.
Don Allah ni ka daina jagwalgwala abincin nan mai gida gaskiya.
Ki ƙyale shi mana, so kina ganin ya iya dafa ne, yana taimaka miki ne ai.
Suka zo fa.
Baki?
Haka to me za su ce taimaka mana kake yi?
Zani ma zan daura, bari shiga ɗauko zani.
Ya subhanallahi, dan Allah ka sa zani. Ai na ga wannan abinci a ce mai gida shi zai koya wa mata iya abinci.
Koya mana
Mu kullum mu muke girki, amma ya ce wai zai koya mana abinci. Gaskiya akwai saki, amma ku tsaya ku gani za mu ga ikon Allah.
Ke DJ zani ya ɗauko.
Subhanallahi, mai gida me haka?
Gado ya je ya ɗauko. Zai tona mana asiri. Ni zanin tun da zanin gadon da kaka ta sai mun shi ne.
Mai gida ka tona.
Ba ki ban sa buɗe musu gidan.
Dan Allah
Ka buɗe, ka buɗe, subhanallahi, kana so a tona mana asiri. La ilaha illallah.
Wai me ya faru ne?
Dan Allah ka koma ka yawwa.
Wai girki yake.
Wai girki yake koya mana, wai mu a matsayin mu na mata.
Mata biyu a banza sun kasa iya komai. Duk na sake su.
Subhanallahi.
Duk na sake su.
Inna lillahi. Mai gida suke kuma mana abinci.
Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, barka da warhaka. Ina muku fatan alkhairi dukkanin masoyanmu na nesa da na kusa. Hello.